Da su duk ba wanda ya fito, duk an yanka su. Sai dan wajen kada ne nan makocinmu shine da ya shiga, da yake in ana yankan shi yake share jinin, yake wankewa, shi kaɗai ne ba a yanka shi ba. Shi ne da muka fito yake cewa Gambo, wannan matan Alhaji Yawale da matan Alhaji Hali, yake cewa duk an yanka muku yara. Gambo, an yanka Isu, an yanka sa, an shi kai imin shiru. Allah ji kansu. To malam, muna cikin nan da aka buga tiya gaɗin nan, muke ta inna lillahi, muna ta salati, sai ya ce kan mu salati.
To sai ku yaya?
Kan mu salati. Sai da wajen ya ɓangare, sai aka ce a fita aje a samu a wani gida. Aka je a samu wani gida, na ce gaskiya.
A fita a samu.
A samu wani gida a samu. Sai muka ƙi. To a shine ake gaya min an yanka su Isu. Shine sai
To Hajiya.
Eh?
Allah ya ƙara miki haƙuri.
Eh.
Ya kika ji a matsayin ɗanki da ciki?
To ya za ka yi mana?
Kina ji.
Kai ma ta kanka kake.
Eh?
Eh, a lokacin nan ta kama miki malam.
Ke ma sauraro ke.
To kana tsaye sai kaga harshashi kurin ya samu, ya wuce, ya samu wani a can.
A cikin kuɗin.
A cikin mu din, taron da muka yi haddasa matan malam din, malam Mai Tatsina. Muna tare, sai dai kurin kaga harshashi ya tafi ya buɗe. Mun fito muna wannan tsewar ana ta harba harban nan, sai aka ce ai annabi ya fito.
Wai annabi?
Shi Mai Tatsina.
To.
Malam wane ya fito. Aka ce to. Muna nan kafin mu je darbejiya. A nan wurin aka same shi, aka harbe shi a cinya. Aka sa shi a wata rumfa. Shi ne yake cewa banda tsoho, banda yaro, banda wane, shi ne suka fita wannan kwata. Wannan katuwar kwatan nan wacce ta miƙe har kasuwar Kurmi. To mu kuma mu ji nan, mu yi nan, mu yi nan, mu yi nan, matan Alhaji Yawada da matan Alhaji Ahli, shine in muka yi sai mu daga hannu. In aka daga mana hannu ma sai mu daga hannu. Har muka je daidai wajen gidan Mariya. Wajen Alasawa kenan ko? To a nan wurin duk sojoji ne a lafa a wurin. Duk sojoji ne a lafa a wurin.
To aka yi aka gane wannan 'yan taɗi ne, wannan ba 'yan taɗi ne ba?
Eh, a tambaye mu suke. Tambaye mu sojojin suka yi, suka ce mana a lokacin da min ake harbin wannan a an su da makami, duk da makami a hannunsu.
Su 'yan taɗi
Su 'yan tatsina daga mai adda mu kuma to kaga mu mata wa ga abin to in dai suka gansu ɗin nan wasu suka harbin, sai dai kaga mutum kurin ya yanke jiki ya faɗi. To a shi ne muka ji wata soja ta fito daga rami, ta daka tsalle, ta miƙe, ta ɗaga hannunta, mu ma muka ɗaga hannunmu. Sai ta shi duk ta tarkato, muka zauna nan wajen gidan Alasa, wajen gidan Hajiya Mariya. Aka tara mu a nan wurin. Aka tara mu a nan wurin, shikenan. Shi babban nasu sai ya musu turanci, duk sai suka yi kan soja. Duk sai suka rufo mu da bakin bindiga. Za su harbe mu. Sai ne salati na salar da Ubangiji, na ce to alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na san domin mu aka kawo ku don ku ceci ran al'umma annabi. Allah ya fito da mu, to kuka kashe ma alhamdulillah, da yan tatsina su kashe mu, ƙara ko ku kashe mu. Sai ɗaya babban na sai ya musu magana, sai suka sadda bindiga ƙasa, sai ce ke ko baiwa Allah ina kike? Sai na ce nan a wannan kwarin gogo nake, wajen gidan Shehu Ƙaraye. Na ce, ya ce aka ya ce lalle yaƙi ya ci ku. Sai na ce ka san gidan Alhaji Sama'ila Fata Guza? Ce ni ko na san Alhaji Sama'ila Fata Guza. Na ce to ai wana ne kuma wan mijina ne. Na ce ina Alhaji Sama'ila Fata Guza? Sai ce a iya kurna gidan wannan Alhaji Mamman.
Shi ma ya yi ƙaura kenan.
Eh, shi ma shi da kai aka fito da shi, shi ma duk iyalan sun gudu sun bar shi shi kaɗai, ya ce shi ba zai fita ba, sai daga nan gida daga kurna aka wani yan tauri suka yi ƙasa suka fita da shi. Shi da cewa ba zai fita ba. Sai na ce to alhamdulillah, tun da ya fita alhamdulillah. Sai ya ce, na ce to Alhaji Haruna fa? Ya ce Alhaji Haruna ne ban san ko ya zo ko bai zo ba, shi ne mijina. Na ce to alhamdulillah, da ya rufa mana asiri. Ya ce amma shi ba.
Shi Alhaji Haruna shi ne miji.
Eh.
To.
To shi kenan.
Hajiya, bari an koma baya.
To.
Can maƙotanku na unguwar Fagge kwarin Gogau.
Eh.
Kina labarin hagunki da damanki?
Duk sun fita. Duk sun fita.
Ku ne kawai ku
Mu ne kurin ba mu fita ba. Shi ma abin da ya sa mu fita ba, da za mu fita malam ya ce in kun tafi mu ya za mu.
Shi wannan.
Shi Malam Lawali.
Malam Lawali.
Eh.
A shi ƙara kwana ce zauna.
Ƙara kwana ce. Wallahi ƙara kwana ce.
Dan shi wani makocinmu na ana ce da shi ma Alhaji Alkasim. To shi wannan ta sama ma kaga gurgu ne ma baya iya tafiya. Amma cikin ikon Allah ta sama ya ringa hawa, ya ringa hawa, ya ringa hawa da shi da Malam Iliya da muke tare. Ya ringa gwa shi, ba su tsaya ba sai can layin 'yan lemu. A nan suka je ya goya shi suka je layin Malam Mutaka, a nan suka samu mota suka tafi wannan wajen ɗan batta. Muka zauna a nan, muka kamo hanya, aka zo aka zuba mu a tifa, shine aka kai mu Bompai. Da nan barikin na nan aka kai mu nan, na zike suna na wajen kurnan nan. Amede.
Barikin sojoji.
Barikin sojoji na kurna to.
Bukamu.
Bukamu ya to da nan ana aka zuba to sai aka kwashe mu aka kai mu na Bompai.
Kun kai ku nawa?
Kai muna da yawa. Tifa wajen fa biyu zuwa uku.
A tifa kamar ƙasa?
Tifa eh. Tifa da hais hais aka zuba mu a ciki. Aka buɗe a cikin wannan. Kuma wallahi kafin abun nan muka na dawo baya, matattu ga su nan a ƙasa. Sai dai kai tuntuɓe wani ka ja ba da push.
Ya ruɓe.
Ya kumbura. Kaɗan za ka dungure suka ja fashi. Ka ga ɗan yatsa na da na dungure wani ƙashin wani, wallahi sai da na ji ɗan yatsa na gashi. Ido na ko wallahi talla Allah ne ya rufe asiri a lokacin nan ban makance ba, da na makance da shi kenan. Ba yau na rayu. Sai dusu dusu fa muka fita da muka zo nan ma nan barikin soja sai da aka daɗi sa mana magunguna ta kudu. To tun daga nan fa.
Tun daga sannan
Tun daga sannan ido na ya samu matsala. Tun daga nan ido na ya samu matsala. Da wannan ɗaya hannun hagun na dai ka ta nan har shashi ya fi wucewa, wallahi sai dai ka ji zafin sa ka wuce. Yadda ka san an ɗoɗana maka garwashi haka za ka ci. To haka Allah ya yi.